Wannan ba ta wannan ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأفاد بك إلا في الجميع.
Haka na ya fa'idantar inda ya togo ya ce illa kaza a cikin duk inda ake togo ya ce illa kaza illa kaza, ya masa fa'ida.
إن اتصل.
Amma in ya sada fa, ya sada, wato ma'anar magana ta zai ce wallahi sai ce insha Allah, to shi ne masa fa'ida.
إلا لآرل.
To in ku kaga bai masa amfani ba, sai dai wani ari ya ce wallahi sai na yi kaza, sai insha Allah, to dan taron nan da ya tsaye tsakani ba komai.
ونوى الاستثناء.
Kuma san da yake fa insha Allah, kuma ya nufin istisna'in nan, togo ya ne da ita.
وقصد.
Kuma ya nufa togo ya kai don bakin sa ne faɗa bai niyya ba, a ya faɗa kuma ya yi niyya.
ونطق به.
Yake ya yi da insha Allah ma.
وإن سرا.
Alwawu lil hali in zai alhali ma ya ɓoye ma yake yayi masa amfani.
بحركة لسان.
Amma sharadi idan ma insha Allah ba harshe ya mu in harshe bai motsa ba sunansa tunani, to wannan bai masa amfani ba.
إلا لآرل وبعده إلا أن يعزل في يمينه.
Sai dai ya azalo a cikin rantsuwarsa ya wato ya togo, ina misali.
أولا.
A farko ina misali kan zauje.
كزوجتي في الحلال علي حرام.
Ita ce inda ya togo ya ce duk alhalalu alayhi haram, duk halal haramun ne abu ne, amma a zuciyarsa ya ce banda matarsa, to wannan ba abin da ya kama shi. Ya suna wannan matsalar?
وهي المحاشاة.
Ita ce ake jari da almuhashatu, wato ta togo.
وفي النظر المبهم إطعام 10 مساكين.
Haka na idan mutum ya nazari muhammed ce lillahi alayhi yaminu kawai ya ce, kaga bai ce na aikata kaza ba kuma, to in yi haka sai ya ci da mutum 10.
واليمين.
Ko kuma ya ce wallahi billahi alayhi yaminu ko billahi alayhi Allah fa'al kaza, bai faɗa abun ba, to shi ma rantsuwa ta kama shi. Ko lillahi alayhi kafaratu, shi ma sai ya ci da mutum 10.
والكفارة. والمنعقدة على بر.
Da rantsuwa da ta kullu akan zabi su yi gabarra, ina misalin ta?
بإن فعلت.
Yace wallahi ba zan yi kaza ba, to sai ya aikata abin sai ya kafara.
ولا فعلت.
Ko ya ce la fa'altu, da in wancan in tanabiya ce, wannan ma ladin tanabiya ce, ba zan yi kaza ba, sai kabara kenan. Abin da ake nufi sai kabara, yanzu kace ba za ka kasuwa ba, ina ran shira da kai ba ta neman ka, sai ka je sannan sai ta ce to kai ka aikata abin da kace ba za ka yi kuma. Amma in kace wallahi sai na yi kaza, to wannan sai ka kari kenan, domin shira tana nan tana bin ka sai kai abin da ka rantsa kai. To wanda kace ba za ka yi shine sai kabara, wanda kace za ka yi shine sai ka kari.
أو حنث.
Shine ko sai ka kari shine mutum ce wallahi sai yayi kaza.
بلا أفعلن.
Ka ji fa shine ce wallahi za a aikata kaza, to wallahi in bai aikata ba sai ya kafara.
أو إن لم أفعل.
Ko in ba aikata kaza ba fa alaika kaza, shi ma sai ka fara.
إن لم يؤجل.
Amma in ba ajali, amma shi in ban yi kaza ba lokaci kaza ko wata ɗaya, to sai to dan yanzu bai ba ruwa, sai watan yayi tukunan bai ba.
إطعام 10 مساكين.
To me zai yi ci da miskin mutum 10 zai ciyar ba na miskini.
لكل مد.
Kowanne a bashi mudu ɗaya za a bashi wanda mutum 10 nan.
وندب بغير المدينة ثلثه.
Ziyarin sulusi, an zo idan ba mudun Madina ba ne a ƙara sulusi akan mudun, domin galibin mudu idan ba irin na Madina ba ne baya zama cikakken mudu, amma idan naka irin na Madina ne ba sai ka yi ƙari ba.
نعم. أو نصفه.
Ko ka ƙara mudu ɗaya da rabi akan kowanne ka bashi mudu ɗaya da rabi, shi ma in dai ba na Madina ba ne.
أو رجلان خبزا.
Ko kuma ka ba wa mutum wannan ratal biyu na gurasa, amma hada miya, shi man ka bashi shi ma yayi wannan kaci da shi.
بأدم. كشبئهم.
Kamar ka ce zo su ƙoshi ma su ƙoshi mutum 10, shi ma ya hala yayi.
أو كسوتهم.
Ko kuma su mutum 10 kowa kai masa ka bashi riga, shi ma yayi, amma sai saubun, shi namiji a bashi riga, an ka bashi riga doguwa har ta zo har gwiwa idan na idan sau, to ta yi ba sai an sa wando ba.
للرجل ثوب.
Idan ya gangare ne ya ce to sai ana da wando. Yawa.
وللمرأة درع وهمار.
Mace kuma kyautu da marfin kai za a bata, shine abin da za a yi mata in za a yi mutum 10.
ولو غير وسط أهله.
Shi da ciyarwar da tufatarwa ko da a gidansa shi ba matsakaci ba ne, wato ma'ana abin nan da ya bayar shi a gidansa kuma baya ne, tun da ba mu kuma ko tufafin da ya bayar a wajensa shi ba wajen iyalinsa mai wani mai arziki ne wanda iyalinsa ba matsakaici ba ne, na kuma baya ne, sai masu aikin gidansa ne suke sawa, ba ruwanmu da yayi ba dai an tufatar ba, ba dai an ciyar ba, shikenan.
Saka. والرليء.
Amma ba sai dai mai shan nono. A to wannan nan ba za a yi mana wayo ba.
كالكبير.
Idan yanzu ka ce da aka ce ka ciyar mutum 10, sai ka ce bari in zaɓa 'yan yara masu shan nono, to wanda za a ba baba baligi shi za a ba su. Idan ka ce za a tufatar shi ma mutum 10 na sai ka ɗauko yara masu shan nono, yadda ake ba wa kowane In zai riga yadi 5, shi ma yadi 5 za a bai kowane yaro. Kai mana wayo ba sai ka ɗauko ɗan yadi 5 ba sai wa yara wajen 10, wajen 10 ban ba za ba. In wannan duk bai samu ba, za a yanta rakaba kuma. Sai ce wace iri za a yanta? Kamar wanda muka faɗa ba mu zihari, mun ce ba ta zama lafiyayya ba, kar ta zama mai gurguwa ce, kar ta zama ba ta zama mai shiga abin da ce tana da kar ta zama tana da yanci.
كالظهار.
Haka da duk waɗannan sai ta zama ta cika wannan sharuɗa.
ثم صوم 3 أيام.
To sannan idan duk wannan ya gagara kuma, to kuma sai azumin kwana 3.
ولا تجزو ملفقة.
To fa baya halatta a gama ka ce bari in azumi biyar, in azumi wato in ci da mutum 10, in tabbatar da in ci da mutum, in ci da mutum 5, in tabbatar da mutum 5, ba a haka. Sun ce ba a yi, sai da a tabbatar ko kuma da a ciyar, amma ba za a hada ba.
ومكرر.
Amma ciyarwar da za ka ce bari in ci da mutum 10 tuwon shinkafa, mutum 5, mutum 5 kuma tuwon hatsi, wannan yayi, ai ni ciyarwa ce a wannan da yayi.
ومكرر لمسكين.
Haka na abin mai mutane mai shine bata isa ba, shi aka mutum 10 sai ka ɗauko mutum 5, kowanne ka ba shi guda biyu biyu, to wannan bai isa ba.
وناقص.
Ko ka ba su tawayayyen su mutum 10, ina misali?
كعشرين.
Da kullum nisfun, ka ɗauko mutum 20, kowa ka ba shi rabin mudu mudu, maimakon mutum 10 ka ba kowa mudu, sai ka ce a'a, abin nan ya ke ya bai a faɗaɗa ko ya bai ke a za a faɗaɗa, sai ce bari a faɗaɗa wanda ba shi kuɗin mutane. To irin haka to bai yi ba.
إلا أن يكمل.
Sai dai idan mutum ya samu mutum 10 daga ciki sai cika musu, za su shi kenan wannan tayi.
وهل إن بقي.
Wai yanzu su da aka ce mutum 10 ka cika musu, sai in akwai ragowar na farkon yana nan shine in ka ba su yayi, ko kuma talaka ne, ko sun shi inda ka ba ka cika mutum 10 shikenan.
أو
Sai mu dawala.
وله نزوه.
In bayyana bil qur'ani, haka na ya samu idan da ya ba mutum 20 na aka ce bai yi ba, da ban suna nan mutum ba, to ya samu ya karɓa nan hannun mutum 10, ya ba mutum 10, ya ce ko wanne kai rabi rabi karɓa ya ba mutum 10, amma za a karɓa din?
نعم.
Ya za a karɓa?
وجاز لثانية إن أخرج.
A in bayyana ku bil qur'ani ko wai wani hunan ya samu ya kai, amma da ƙuri'a, ma'ana sai a sa tunda su 20 nan da aka bawa kowanne ya cancanci a bashi.
نعم.
To ba za a ce a karɓa na hannun wannan a ba wannan ba, zai ce an ji ba cincinta ba ne, sai a yi ƙuri'a a ce nazu nazu guda 10, kowanne ka a ce ɗauki ɗaya, da ya duk wanda ya ɗauki nan sai a ce to kana hannunka, sai a ba wani. Abin da za a yi kenan da ƙuri'a za a yi.
وجاز لثانية.
In a haraja, to ya halatta kuma yau shi mutumin nan da zai fitar kafara, ka gane ko? Kafara ne ta gama shi, to da ya bawa mutum 10 nan, ayan gama sun ya gama ba su 10, sai kuma kafara ta ba kuma ba waɗannan mutane 10, to ta yi.
وإلا.
In ko a'a bai fitar ba, A karahiya ne, sai ɗauko mudu ɗaya baka ya ce kafara ta ce ta farko, idan ko wani mudu ko baka ya ce kafara ta ta biyu.
كره.
Ai kaga bai gama san da ya baka wannan na farko, ai bai gama ta farkon ba ko? To karahiya ne ba, saboda niyyar za ta rinka raurawa tana shigar da kafara farko ce ko kafara ta biyu. Amma in ya gama ta farkon da kuke ko ba waɗannan kafara biyu ba komai, wannan ya halatta.
وإن كيمين وظهار.
Wai da aka ce wai kafara idan ko ya baka guda biyu, ce wannan kafara farko, wannan kafara ta biyu, idan duk ta rantsuwa ce, ce ko sun saba ma, ɗaya kafara ta rantsuwa, ɗaya kafara ta jihari, ai daban daban ne ko? To bai karahiya ne baka yi ɗaya ko baka ne, in ya fara ko ce sai ya gama, in ya ta jiharin ya fara ya gama, in ta rantsuwa ce ya gama, sannan ya ta biyu. Amma kada ya zama ya baka mudu biyu, ya ce ɗaya na kafara farko, ɗaya na yamina, ɗaya na jihari, kai haka in ya haka ya aikata karahiya.
وأجزأت قبل هنسه.
To kuma yau idan mutum ne yake wallahi tallahi ba za ka kasuwa ba, sai ga nan da sai ya je, to tun daga ya rantsa ya san kafara, to ya halatta yanzu kafara sannan ya je kasuwar ba.
ووجبت به إن لم يكره ببر.
To ita kuma kafara ta wajaba a cikin duk wanda ya aikata abin da ya yake da suna ya rantsa ba zai yi ba ko zai yi, amma sharadin sa in a fi kafara. Idan yanzu misali ce wallahi ba za ka kasuwa ba, ai an gane ko wallahi ba zan shiga gidan nan ba, sai wani ya kama shi danna shi da ƙarfi daga ciki. Kaga wannan ai kaga diga bara ba tilas aka ma diga bara a wannan ba kai aure sa. Amma ya ce wallahi ba zai, ya ce wallahi ba za ka ba, sai wani ya tare hanya ya ce wallahi ba za ka ba, sai ya je sai ya tare ba wannan ya kare. Ai gane ko? Yawa.
وفي علي أشد ما هذا ما هذا أحد على أحد.
Batti man yamliku wa rizquhu wa sadaqatun bi wa matin bi hajji wa kafaratun.
وفي الأيمان تلزمني
Shaw sanatin idhi da alimun bihi wa fi shahrin hali taraddudun. Kana ji ko?
Yau kuma
وفي علي أشد ما هذا أحد على أحد.
mutum ne haka kawai sai ya ce mafi tsananin abin da ɗaya ya riƙa na rantsuwa kan ɗaya ni ya ɗora wa kaina. Haka kawai ya faɗa wa kansa haka. Wato duk abin da ake rantsuwa da kansa mafi tsananin sa to shi na ɗora wa kaina. To in yi haka
بت من يملك
duk matansa guda huɗu kowanne mace ke da suke uku uku.
إلا ويتقه
Bayan sa guda ɗari kowanne mai yan tashi.
وصدقة بثلثه.
Dukiyarsa maraba mai sadaka da sulusi.
ومشي بحج.
Kuma in yana da lafiya wuce sai ka san maka a ƙafa.
وكفارة.
Kuma sai ka fara kuma sai wanda muka faɗa yanzu nan sai shi da mutum 10 ɗin ko ta yanta bawa.
وزيد.
Ai shi ɗora kansa ne.
وزيد.
To idan kuma yau cewa yayi wazira ne
في الأيمان تلزمني.
talzamu ne, shi kuma yau cewa i almalul musulmi na talzamu ne. Ka ji ko cewa duk rantsaran musulmi ta kama ni. To na farko a saki matan saki uku guda huɗu su huɗu ko wace uku uku.
بت من يملك ويتقه وصدقة بثلثه.
Duk bayan zama yan tasu. Sai ai sadaka da sulusun dukiyarsa.
ومشي بحج.
Ya tau maka a kafa.
وكفارة.
Ya kafara. Wazira sau sadaka.
وصدقة.
Kuma sai an ƙara masa ya azumin shekara guda kuma ini shi da alimu bihi.
إن يزيد ألف.
In dai an saba aka yi rantsuwa da waɗannan abubuwan guda uku, banda yancin, banda sakin matan, banda yancin bawa, wa ma'ana da sadaka da sulusi da tafiya da Makka da kafara ɗin nan da azumin, in dai an saba a garin ana duk sai yayi waɗannan in ya faɗi haka.
وفي
Ka gani ba wai guda ɗaya koma ba, ini fi da alimu bihi din ya koma duk waɗancan guda uku banda wancan guda biyu na farko. In dai an saba ana yi a garin shi ma duk sai yayi su. Kai gashi ma bayan ya rubuta shekarar ma kuma.
وفي لزوم شهرين ظهار تردد.
Tara dudun kuma za mu ce sai kai wata 2 na zihari shi ma sai kai azuce su ana tare da.
وتحريم الحلال في غير الزوجة والأمة لغو.
Fi gairi zaujati lagawun. Idan mutum ya ce alhalalu alayya haramu, duk halal da ake Allah ya halatta ni na haramta kaina, to wanda ya faɗa haka amma a zuciyarsa ya ce banda matarsa, a da yake yana da wayo, banda kuyanga, to wannan lagan wannan zancen waje kawai a ce wannan kawai zance kai ka sha iska ba abin da ya kama shi. Ina ji yana zuwa makaranta.
وتكررت إن قصد تكرر الهرس.
To shi fa kan ita kafara da ake faɗarta tana maimaituwa. In kana nufin maimaituwa karin kace wallahi ba zan kaza ba, wallahi ka faɗa su biyu. In dai kana nufin maimaituwa ne to idan kai sai kai kafara ne, in kuma uku ka faɗa sai kai uku.
أو كان العرف.
Ko kuma al'ada dama an san abin haka ake yin sa, al'ada ana maimaita shi, to kai shi ma kamar yanzu kamar mu ce wallahi ba zan ba mutuni ba, to duk ran ne ba ne sai ka fara.
كعدم ترك
Au gashi nan ma ake ma.
أو نوى كفارة.
Yace ko mutum ne da ya faɗa abin ya ne kafarori a kansa, kaji ko ya ce wallahi tallahi billahi, ai ka kafa idan duk kafarori ne sai ta kama shi malam.
أو قال لا ولا.
La wala. Ko mutum ne ya ce wallahi ba zan sayi wa da Zaidu kayan nan nawa ba, sai aka ce an ce wallahi shi ba zan sayi wa Amru ba, to sai wa Zaidu da Amru sai ka fara ne. Ko kuma dai sai wa da Zaidu ma Zaidu ya ce ni ba na so, sai ya sai wa da Amru, ka fara ne. Amma dai wallahi ba zan sai wa Zaidu da Amru ba, a ai hada ga baki da, to in ya sai wa da ɗaya ya sai wa da biyu ka fara da yake. Ai an gane ko tun da kai wallahi ba zan sai wa Zaidu da Amru ba, amma ba sai wa da Zaidu ba, wallahi ba zan sai wa da Amru ba, ai kowanne rantsuwarsa daban, ka fara ne shi za ka kama shi.
أو حلف ألا يحنث.
Ko mutum da yake da shi wallahi ba zan kaza ba, sai wani ce in wani kaka kare ce wallahi ba zan karin ba, sai ko ya karin ka fara ni.
أو بالقرآن والمصحف والكتاب.
Ko ya ce na rantsa da Alqur'ani, na rantsa da musafi, na rantsa da alkitabi littafi ba zan kaza ba, sai yayi kafara uku kenan, sai kafara ta mai tu gurgurdan wannan nawa ne fara.
أو دل لفظه بجمع.
Ko kuma mutum ne jami'in sai ya ce lillahi alayhi aymanun, shi ma ai jami'i ne ko kafara sai ta kama, sai jami'i kama shi na kafarori.
أو بكل ما.
Ko mutum ne ce kullama fa'altu kaza fa alayya kaza, duk sanda ne kaza, to duk sanda abu sai kafara ta kama shi.
أو مهما.
Ko ma fa'altu kaza fa alayya kaza, shi ma duk sanda abu sai kafara ta kama shi a dukkan adadin abu da yayi wannan abu.
لا متى ما.
A banda yake mata ma fa'altu kaza fa alayya kaza, wannan yaso ɗaya ya kafara ba zai saki ba.
ووالله ثم والله.
Summa wallahi, in ya ce wallahi summa wallahi ba zan kaza ba, kafara ɗaya ce malam.
وإن قصده.
Kowa yawan kasa da wai kowa ya nufi kararin rantsuwar ba ta kararin kafara ba, shi ne faɗi ba. Wayin kasa da ko ya nufi takararin rantsuwa ba ya nufi takararin kafara ba, to kafara ɗaya ce kansa.
أو القرآن
Ko mutum ya rantsa da Alƙur'ani, ya rantsa da Taura, ya rantsa da Injila, duk aka ce kafara ɗaya ce.
والتوراة والإنجيل.
Aka ce a yaya wancan kuma da yake ya rantsa da musafi ko ya rantsa da Qur'ani, ya rantsa da littafi, aka ce kafara uku. Yau kuma littafan daban-daban aka ce kafara ɗaya ne. Aka ce malam so yake nuna maka zancen saɓani ne. Shi wancan ma da aka ce kafara uku ne, wasu sun ce kafara ɗaya ne.
نعم.
Shi sa a can sai ya kawo maka ɗaya zancen nan, ya kawo wannan ɗaya zancen, saboda a kowanne zai kanin a ɗauki zance kafara ɗaya zai kanin kafara uku ne. To shi sa ya kawo wannan zai sa sai nuna maka zantuka guda biyu duk suna nan.
ولا كلمه غدا.
To in ya ce wallahi ba zan magana da wani ba gobe, da bayan gobe, sun maganan, shi ma wannan kafara da yake abin da yasa saboda da yake wallahi wallahi kallan ba zan ga zama wani ba, ba zan magana da wani ba gadan wa ba'dahu sun magana.
وبعده. ثم
To shi sun magana ɗin nan ai ba'an wancan magana ne.
نعم.
Ka gane? Za ka fara ne, amma da jare wallahi la kallamtu, ba zan magana da zai ba gadan, wallahi kallamtu zai gadan wa ba'dahu, a nan ka ba'dahu, to ka fara ji shi wannan. Amma tun da ke la kallamtu zai da gadan wa ba'dahu summa la kallamtu zai gadan, to shi gadan din ai ba'an wancan magana farko ce, shi za aka ce ka fara da. Amma ya ce la kallamtu zai da gadan wa la kallamtu zai da gadan wa ba'dahu, ka fara ji shi, saboda wa ba'dahu ya zo wannan magana ta bi ta saba da ta farko. Ai an gane ko? Ba jin ta bai domin ta bin ta fa wancan ma ƙarin wasu maganganu a cikin haka aka ce ka fara ji a wannan.
وهذا نية الهالف إن وقيدت
Inna fat wa sawat fillahi wa ghairiha. Ka ji ko?
وهسس
Niyatul halif, niyyar mai rantsuwa ta yi mata tasiri. Idan mutum ya zo da lafazi ami, to sai niyyarsa ta in yayi niyya sai ne mutane ta ji amin nan.
نعم. نعم.
Ka gane ko? Kuma idan ya zo da lafazi mutlaki, sai ne sai masa sai masa taqyid mutlaqin nan. Duk za mu zo da bayanin wannan. Inda lafazi ka zo da lafazi ami, niyyar ka sai masa hadisi. Ka zo da lafazi mutlaki, niyyar ka sai maka taqyid, duk sai ya maka amfani. Amma a ina yake samun waɗannan zantuka guda biyu?
إن فت.
To a wancan na farko, inda ka ina zuwa, inda ka zo da lafazi ami, ba an ce niyyar ka za ta maka tasiri ba? To idan niyyar ce ta saba, ma'ana na banan ta saba, an gane ko? To sai niyyar ta in ta saba da lafazin, to sai niyyar ta amfani.
وساوت.
Idan kuma mukayyadin da mutsalakin da suka zama sun yi daidai, to sai ne ta maka takaidi, sai kai takaidi ne maka amfani. To duk waɗannan misali, ina misali yake?
في الله وغيرها.
Shine inda ka rantsa da Allah ko ka rantsa da wannan Allah, shine kada lakin shine kamar kace in ba haka mata ta saku. To duk waɗannan niyya za ta hadisi kuma za ta taqayyidi. To ina misalin na biyu, sai aka fara da na biyu wanda an inda niyya mutalaki ne sai aka yi taqayyidi. Ai gane ko? Ai da mun ce akwai inda ami ne aka yi tasiri, akwai mutalaki aka yi taqayyidi. To sai fara da na biyu inda mutalaki ne aka yi mata taqayyidi. Ina misali?
Kada laƙin.
Kawai mutum da ya sai ce sakin matarsa, a ka taba lillahi da kai.
Ka kaunihi ma'ahu.
Ka kaune yau ka kai ma kai ko ka kasance mutum yana tare da matarsa fila ya ta wani hayata, mutum ne yana jin daɗin amarcin matarsa, sai ce wallahi mutuka kina da ni ba zan aure ba. Da nan ku sai aka bata, sai ta wani gidan sai ta wani tana gidan mijinta, sai ta ji an ce mijin nan yayi amarya, sai ta ɗauko mijinta ta ce zo a saki ta koma. To aka ce sai ce a'a, ai ni da nace ba zan yi aure mutuka kina da ni ran gidana.
Na'am.
Idan ba ka gidana ina ruwana da ranki? To niyyar sa ta masa ba ta ai shi in ya ce tana da rai da gidansa da an rai ne ko? Amma yanzu da yake mukayyadin nan gidana, to sai mata hadisi niyyarsa sai mai yadda da shi.
Ka an qala fa zahira labbi.
To kuma na farko kenan wanda mutlaki ne shine sai kuce inna wanda muka ce in ta zaba, shi kuma yau niyyarsa mu'amili sai ta yi mata hadisi. Ina misali?
Kasaban al'ani.
Fila akulu samana, mutum ne ce wallahi ba sha mai ba, sai muka an zuwa masa mai yana cikin kai ne baka ce ba za ka ci ba, ce ai man na akuya nake nufi shine ba zan ci ba, amma ban da sauran mai. Ai an gane ko? To a shi ba wannan ne ka dai mata hadisi niyyarsa dai kenan.
Aw la ukallimuhu.
Ko ya ce wallahi ba zan magana da zai ba, sai muka yana magana da shi, muka ce kai ne kace ba za ka magana da shi ba, sai ce a ai a wancan watan ne. Shi ma sai mata hadisi.
Wa ka tawkilihi.
Fila ya biyu shi ma sai mata hadisi, ya ce wallahi ba zan sai wanda zai da kayana ba, sai muka ga an sai masa, ya ce a ai da nake ba zan sai ba da kaina ne, amma na yi tura yaro na yayi, da ka yanzu yaro na ne yayi sai masa, shi ma ne sai mata hadisi.
Aw la yadribuhu.
Ko ya ce wallahi ba zan daki yaron nan ba, sai muka kuma ya sa an dake shi, sai ce ai dama da kaina ne ba zan iya sa wakilci a dake shi, shi ma ne sai mata hadisi.
Illa limrafa'ati.
To duk waɗannan da inda aka fi wancan misalin na farko na takayyidin nan mutlaki da wannan tasirin an yi, to fa sai an je wajen alƙali ba ruwa da kuma aka ce aka kaza ka shaida, ai wajen alƙali ba nan ce ka shaida ba, to ba ruwa da niyyarka.
Aw iqrarin fi dalaqin.
To ka ji fa, ko kuma ikirari ma yi a ina ne ba ruwa da niyyarka, inda kai niyyar waɗannan abubuwa kace ba ta ka ta ko kuma ne kai ne waɗannan abubuwa da muka faɗa kace ba ka yi, to duk ba ruwa mu da niyyarka a wajen in dai an je wajen alƙali ko kuma a wajen alƙali ba a kawo shaida ba, kai ikirari kace eh na faɗa haka amma ga niyya ta, sai mu ce ba ruwa mu da niyyarka, ba ta ka ta ku ba ga yayin.
أو استهلف مطلقا
Fi wasiqati haqqin, ko mutum da aka rantsa da shi, mutum da ya zo ce wani da kan sai ma da kaya na fa baka biya da kuɗi na ba, ya ce na baka, ya ce baka ba, ya ce wallahi tallahi da baka. An sai ke kawo shaida, ya ce to ban da shaida. Sai aka ce to kai tunda ban da shaida kai ne sai ka biya ni. Yace billahi la ilaha illa huwa baya biya kuɗi. Wai amma sai a zuciya sai ce wai na bashi ba na wancan kayan ba, ba rumu da wannan niyyar taka ba sai amfani ba.
لا إرادة ميتة.
To kuma yau shi ma ba a karɓar niyya. Shi ka san dama da muka faɗa muka ce ana karɓar niyya ka wajen ami da haddi, akwai karibi akwai ba'idi. To karibin ne aka ce ba, aka ce niyya ka kai maka amfani, amma ba'idi ba ruwan mu da shi. Ina misali kamar mutum ne ya ce matarsa ta zaku ga jan fi dalibun wa huratun, mutum ne ya ce da matarsa an dalibun, ko ya ce da kuyan gasa an huratun, sai aka ce to ke wannan matar kin saku, ko ke wannan kuyangar kin yantu, sai ya ce a'a matarsa wacce ta mutu yake nufi, ko kuyangarsa wacce ta mutu yake nufi, ba ruwanmu da wannan malam, matarsa ta zaku ba bai wata ta yantu.
في ذلك وهرة أو كذب في حرام.
Ko kuma bi haramun, shi kuma kaga matinsa mutum da ya ce da matarsa an haramun, aka ce shikenan ta zaku saki uku, sai ya ce in ƙaryar ta ce haramun, ba ruwanmu da wannan ƙarya yake ta zaku.
وإن بفتوى.
Wai ya je wajen alƙali ce ko soro nan yanzu haka za mu gaya masa matar ta zaku, ba za mu karɓi nesa ba a wannan, saboda shi saki ka san saki ba abin da ake sa idan dama irin saki. Wata rana shi yana malamin karatu, sai wani zo aka maka lawa, wato wani ne wallahi rai na ya baci da suke matata, sai wa ka san ya suke tare bai baci ba, wai shi zo yake a ce tun da ya baci ake saki bai ba, to da ba sai ya baci ake saki ba.
ثم فساد يمينه.
To kuma idan fa kuma an rasa wancan niyyar da za a yi tasiri ko kai za a yi masa matsalar za a bai taqyidi, to aka duba misali ilimi, mutum ne ce wallahi ba zan shafe ta ba, zan shiga shafe ta nan ba a motarsa, can da zan ga juya motarsa ana zuwa masa, kai ba kai kana da ce a ai na fita kokowa ake yi yanzu, kuma an gama kokowa ne aka to wannan ne sai mutane shi ma ne misali da ne masa amfani.
ثم عرف قولي.
Sannan akwai urfi kauli, al'ada kauli. Yanzu mutum da yake wallahi ba zai hau dabba ba, to sai mu duba a garin da me kike dabba. Idan aka ce jaki ne dabba, doki ba ta da shi dabba, to sai ya hau jaki ya gani, in ya hau doki bai kari ba.
ثم مقصد لغوي.
Sannan manufa na luga, idan ya ce ba zai alula ba, sai ya ce me kake nufi? Yace alula ta luga nake nufi. To in ya wanke dan ya zama ya kari, dan sunansa alula a luga, dan yatsa nan kadai ya wanke alula yi, tunda ya ce ta luga ce.
ثم شرعي.
Sannan ya ce alula in ya ce kuma manufa ta shari'a, shi ma sai mu tambaya ta shari'a kake nufi? Yace eh. To in ya ce alula ta shari'a ke duk sai ya alula yake duk gaba ɗaya wanke gaban sa, amma sai wani ɗaya an zame ba bai kari ba, saboda alula in kawai dan yatsa nan baka yi baka wanke shi ba, Allah ba ta yi ba, sai an haɗa gaba ki da sannan alula ta yi.
Saka.